Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke gabatar muku da shirinmu na Mahangar Unity. Shirin Mahangar Unity shiri ne da yake nazari da sharhi cikin tattaunawa da masana, wato masu fashin baki akan al'amuran yau da kullum, haɗa da gayyato masu ruwa da tsaki wasu lokuta a cikin shirin domin wayar da kan al'umma. Sunana Hadiza Ahmad, kuma yau ma muna tare da wani ɗan jarida mazaunin cikin Jos, Malam Adam Abubakar Musa. Malam Adam, barka da kasancewa tare da ni a cikin
Barkanmu da warhaka masu sauraro.
To, masu kallon mu, yau a cikin shirin namu na Mahangar Unity za mu duba wasu batutuwa da suka shafi al'umma ta fuskoki mabambanta domin yin sharhi a tattare da su tare da shi bakon nawa. To, batutuwan da za mu duba a yau shine akwai wani labari da jaridar The Punch ta wallafa, wato inda ta kawo labarin cewa akwai wani permanent secretary a nan cikin birnin Jos da 'yan sanda suka kwato shi daga hannun wasu wato miyagun mutane da suka sace shi a ranar 1 ga watan Januwarin nan da muke ciki, wato ranar Lahadi. Har ila yau shirin namu zai duba batun wato wani kakkausan suka da fadar shugaban ƙasa ta wallafa a shafin Twitter, wato ta bakin shi Malam Garba Shehu da ya wallafa akan game da batun da shi Chief Olusegun Obasanjo ya na cewa shi fa zai marawa wato ɗan takarar Labour Party Peter Obi baya ne a zaɓen da za a yi a cikin wannan shekara. Har ila yau wato shirin namu zai duba batun kasafin kuɗi wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a jiya Talata ya sanya ma hannu. To Malam Adam, kaji batutuwan da za mu tattauna a yau.
Na'am.
To da farko dai za mu fara duba shi wannan labari da jaridar The Punch ta wallafa game da shi wannan mazaunin cikin garin Jos kuma permanent secretary a cikin wato rukunin wato gwamnatin jihar Plateau, mazaunin State Locus, da aka sace shi a ranar wato Lahadi, ranar 1 ga wata da daddare, wanda kuma cikin awanni 2 aka samu nasarar ceto shi. Yaya sahihancin wannan batu yake, Malam?
Ito a shi wannan labari, kamar yadda ita jaridar Punch ta buga, wato haka yake, ya tabbata, tunda shi mai magana da wato yawun 'yan sanda na jihar Plateau, wato Alfred Alabo, ya tabbatarwa wato manema labarai cewa lallai shi wannan permanent secretary ta ma'aikatar aiki wato ta jihar Plateau, wato Ministry of Works kenan, lallai an sace shi kuma an wato same shi daga baya. To abu dai da ya ba mutane mamaki shine a ganin cewa tsakanin lokacin da aka sace shi wannan mutumin da kuma lokacin da aka samo shi, wato duk dai bai wuce abin da ya shafi kamar awa 2 ba, wanda wasu suke tunanin cewa ai idan ashe har wato 'yan sanda sukan iya yi wani abu mai kamar haka ko kuma jami'an tsaro wajen ceto musamman mutanen da aka yi garkuwa da su, to lallai wato abu ne da za a yaba musu. In ban mance ba, a cikin wato sanarwa da ya ba wa su manema labarai cewa ai bayan sace wannan mutumin, wato an yi ƙoƙari an buga musu waya cikin lokaci, wanda har ya kai ga wato 'yan sanda wanda suke yankin Rantiya da kuma wanda suke yankin wato a Basa division, wato su ne suka yi haɗin gwiwa suka ga wato suka yi iyaka ƙoƙari suka ga cewa lallai sun ceto shi wannan mutumin. To duk da cewa a cikin labarin ya bayyana cewa lallai an wato ceto shi da ita kanta motar da aka ɗauke shi a ciki, wadda ya kasance cewar ai motarsa ce, to amma bai dai iya ma 'yan jaridu bayanai cewa ko kuma bayani cewa ai ga yanda aka yi aka wato ceto shi wannan mutumin ba. To amma dai ya iya wato bayyanawa cewa lallai an cece shi da shi da motarsa, kuma ya mana bayani akan cewa ai shi wannan bawan Allah ba wato ba wani abin da ya same shi lokacin da aka same shi, kuma sannan su wanda suka aikata wa'annan abubuwa ko kuma wannan abu wato sun gudu, ba kuma samu wato ɗaya daga cikinsu ba, amma kuma wato ana iyaka ƙoƙari a ga cewa lallai wato an kamo waɗanda suka aikata wannan aiki.
To Malam Ado, batun irin garkuwa da mutane da satan mutane ya yi tsamari a arewacin Najeriya, musamman arewa maso yammacin ƙasar nan da kuma wasu sassa na arewa maso tsakiya, arewa ta tsakiya, wato kamar jihar Niger. A jihar Plateau ba a cika samun wannan matsaloli sosai ba, amma a 'yan baya-bayan nan akan ɗan samu. Yaya kake ganin sakacin su kansu jami'an tsaro a wannan ɓangaren, tunda abu ne ba a san shi a nan ba amma kuma yanzu akan same shi akai-akai?
To a kai tsaye ba za mu iya cewa wato akwai ko kuma za mu iya cewa za mu ba laifin ma ita wato a let's say, ko kuma mu ce hukumar 'yan sanda gabaki ɗaya ko kuma a jami'an tsaro gabaki ɗaya ba. Wato abu ne wanda kaman ba inda za ka iya idan ba tare da ka samu wato nasara a wasu ɓangarori ba. Alal misali, so da dama mun ga yadda wato ake sace mutane, wanda idan bincike ya bincike za ka ga cewa ai akwai ma mutumin da yake gidanka ko kuma yake gidanku wanda ake haɗa baki da shi wato a ɗauke wani daga cikin gidan, ko a ɗauki mahaifi, ko a ɗauki ƙanwa ko ƙani, ba don komai ba saboda a samu wato a kuɗin fansa. To kin ga a nan za mu iya cewa ba aikin wato ɗan sanda ba ne ko kuma jami'an tsaro da za mu iya cewa lallai sai ya tabbatar da aikinsa wato ya iya hana wato gudanan irin waɗannan laifuffuka. Kin ga a nan za mu iya cewa lallai ya kamata a ce su kansu jama'a wato su ne ya kamata su ba ma kansu gudunmawa domin su ga cewa lallai irin waɗannan matsaloli ba a samun su. Duk da cewa akwai abubuwan da ya kamata a ce su kansu jami'an tsaro suna yi, to amma idan kika duba abubuwan kamar yadda na miki bayani, yakan iya rabuwa wato kashi-kashi. Idan muka koma gefen da za ki ga cewa mutum ɗan gida ne amma akan iya haɗa baki da shi wato a ɗauke wani nasa saboda ya samu kuɗi. Idan kika duba a nan, idan mutum wato wani sa'in bai yadda ya zauna lafiya ba, ba yanda za ka yi ka zauna da shi lafiya. Idan ba ya yarda cewa eh lallai sai ya yarda da cewa ko kuma ya yi niyyan cewa yana so ya zauna lafiya ba, ba yanda za ka yi ka zauna da shi lafiya. Akwai inda su jami'an tsaro sukan shigo, to amma kuma dole shi kansa ɗan adam ko kuma mutum sai ya ba da nashi gudumawa wajen ganin samun nasara. To idan muka koma ɗayan hannun kuma shine, a lokuta da dama akan iya wato cewa jami'an tsaro ba sa iya aikinsu, saboda ya kamata a ce da a ce suna aikinsu da watakila irin wayannan abubuwan bai samu ba. Dole ne za ka samu lokaci, a duk da cewa na san muna da sakaci na jami'an tsaro, saboda dama mun ga yadda abubuwa suke wato suka taɓarɓare a bisa irin rashin huɓɓasa da ya kamata a ce sun yi. To amma gaba ɗaya ba za mu iya ɗaukan abun kacokan mu ce a'a ai sakacinsu shi ne yake kawo haka ba. Da dama mun ga wato yanda ake sace mutane kuma suka iya ƙoƙari suka ceto mutane. A nan jihar
Kamar wannan misalin ma babba ne.
Na'am, yanzu misali kin ga a nan jihar Plateau ba sau ɗaya ba sau biyu ba, idan ba zan manta ba, wato an sha gayyatan wato 'yan jaridu a can wato a headquarter ta 'yan sanda na jiha, wajen yadda za ka ga an nuna mana mutanen da wato suka je suka yi ƙoƙarin wato satan wani wanda watakila ba su yi nasara ba, ko kuma wato dubunsu ta cika, sai ki ga an kama su wanda an sha gurfanar da su a can gaban hukuma, wanda kuma sau da dama duk da cewa za mu iya cewa sun sha kawo su dai headquarter, kuma sukan nuna ma 'yan jaridu, su nuna mana cewa ga abubuwan da suka aikata.
Gaban hukuma.
To kin ga a irin wannan lokacin ba za mu iya cewa wato su kansu 'yan sanda ba sa aiki ko kuma jami'an tsaro ba sa aiki ba, suna iyaka ƙoƙarin su. Tunda in ban manta ba, akwai sati 2 da ya wuce akwai wasu wato a matafiya wanda suka taso daga Abuja za su zo nan jihar Plateau, wanda a daidai a Kuru wato wasu masu garkuwa da mutane suka tare su. Bayan sun tare su, suka zazzaɓi mutanen da suke so a ciki, wanda in ban mance ba sun zaɓi mutane kamar guda huɗu, suka shiga da su jeji. A lokacin da suka shiga da su jejin nan, ɗaya daga cikin waɗanda aka ɗauka, wadda ɗaya daga cikin mace ce wanda ta yi huɓɓasa bayan tafiya ya tafiya, ta ƙudura a zuciyarta cewa ita fa gaskiya inda ake kai mutane a tara kafin a soma kiran mutane ana cewa to ga naku a nan ku zo ku kawo kuɗi, ita gaskiya ba za ta iya zuwa ba.
Ba za ta Mm.
Haka bayan ana tahowa da su, sauran suka koma cewa za su je su ɗibo wasu, aka haɗa su da mutane biyu domin su kai su inda ake ajiya. Ta ce ita ba za ta iya ba.
Mm.
Kafin ki ce me, ta rungume ɗaya daga cikin wato masu bindigan nan, sai harbin bindiga ya tashi.
Mm.
Wanda cikin ikon Allah, kamar inda su 'yan sanda suka gaya mana cewa ai wannan harbin bindigan da ya tashi yana daga cikin wato makasudin da ya sa har Allah ya sa su suka cece su.
Mm.
Saboda a lokacin in ba dan an samu report ɗin cewa an yi da su ta waje kaza ba ne, da 'yan sanda ba za su iya zuwa wato su mamaye wajen har misali idan aka samu wani kuskure har su fito su wato cece su ba.
Mm. Har a samu a
Wanda wannan harbin ya sa 'yan sanda dama suna lallaɓe, kamar yadda suka yi mana bayanin cewa ai dama tun da suka samu labarin cewa ai an kwashe wasu mutane, aka gaya musu ga inda aka yi da su, suka je suka kwakwanta suna jiran su ga me zai iya aukuwa. To da yake Allah ya sa kwanan su na gaba kuma Allah ya kaddara cewa ba za su sha wahala ba.
Na'am. Mm.
To shi ne kai ga har aka yi abin da za a yi, suka je suka ɗebo su. Bayan a bindiga ya tashi, su kuma suka fara harbi. Yin irin wannan harbin ya sa su kuma wancan biyun suka tsere.
Suka tsere, eh.
Kin ga kuma, to kin ga a nan za mu iya cewa ba za mu iya cewa akwai sakacin 'yan sanda a wasu abubuwa ba, saboda su ma
Eh, saboda akwai guraren da suke ƙoƙari sosai da himmatuwa.
akwai yawa, amma wannan wani sa'in ba za ka sani ba har sai wato kana samun wato irin A ganawa da kuma jin irin abubuwan da yake faruwa.
Da ma bibiyar wato ayyukan su Musamman su 'yan sanda.
Ayyukansu, yawwa.
To Malam Ado, akwai wani rashin ƙarfin zuciya da al'umma suke fama da shi. So tari da yawa wani abin zai faru, amma gani mutane suke koda sun buƙaci gudunmuwar hukumar 'yan sanda, ba za ma su kai musu gudunmuwa ba. Kamar wannan a jawabinka ka faɗa mana cewa su kansu daga can federal state locus wajen Rentiya kenan ko aka kira su aka sanar musu da abin da yake faruwa. To al'ummar gari da yawa ba su da wannan ƙwarin gwiwar na tunanin cewa abu ya faru a take za a nemi jami'an tsaro. Gani ake yi wai jami'an tsaron ma ba za su kawo gudunmawa. Wai me ya kawo rashin wannan yadda ko kuma ƙarfin zuciya ma al'umma game da jami'an 'yan sanda?
Wato su al'umma, wato ba za ka iya wato kai tsaye ka ce ai suna yin wannan abubuwan ne saboda watakila ba a kyauta musu ba. Maganan gaskiya, mun samu abubuwa ko kuma labarurruka da suka faru a baya wanda rashin yadda ya zo ne a sakamakon ciwon su kansu jami'an tsaro wato suna gazawa wajen yin wasu abubuwa. Tabbas akwai mutanen da yau idan abubuwa ya faru a tashi a kai tsaye ba zai ce maka shi ba zai je wajen ɗan sanda ba. Dalilinsa kuma shine su da dama watakila in bai faru da shi ba ya faru da makwabcinsa, in bai faru da makwabcinsa ba watakila ya faru da wani wanda ya san sa. To a dalilin haka har ya riga ya cire wato tunanin ciwon ko kuma yarda cewan yau idan ma akwai wani abu ya faru, idan ya gaya ma ɗan sanda, ɗan sanda zai iya wani abu a kai. Da dama da dama mun samu labarukan da za ki ga cewa abu ya faru an kira 'yan sanda, za ki ji ko sun ce maka ba kayan aiki, ko kuma za su ce maka ai yawansu ya kasan da ba za su iya barin inda aka ajiye su ba har su kai guduma zuwa wani waje. Lallai hakika wannan abu ya faru ko baya baya, wato baya wata 2 da ya wuce, ba zan manta ba, akwai wasu wato mutane da suka zo nan garin Babale, wato suka wato fara aikata irin wasu abubuwa na kashe mutane haka, musamman ana ganin cewa wannan kisa da suke yawan yi suna yin shi ne domin wato ba za mu iya cewa ta neman kuɗin fansa ba, saboda za ga an kashe mutum ne an cire wani abu a jikinsa.
Sassan jikin
wato sassan jikin mutane, wanda da dama daga cikin mutanen wato ita wannan ƙauye suna magana cewa ai lokacin da abin ya faru ko kuma a'a bayan abin ya faru, duk da cewa ba a ganin mutum a cikin lokaci, amma za ka ji an ce ai to ba kayan aiki, ko kuma a'a ai ba mu da yawan da za mu iya zuwa mu ce za mu bi wasu mutane ko kuma za mu yi bincike akan wani abu har sai wato an kawo mana. Tabbas wannan magana wato a malama haka yake. A gaskiya wato akwai ƙarancin jami'an tsaron da yau idan aka ce miki an sa su a waje, idan ana neman ɗauki za su iya fita kai tsaye a ce su je su kai ɗauki ma duk wanda yake son wani ɗauki. Yau misali ki dubi misali a caji office da muke da shi guda ɗaya misali na cikin Anguwan Rogo. Idan abubuwa suka faru, duk da cewa mun san babban wuri ne, wato akwai abubuwan da in suka faru ba za su iya wato kai tsaye su je su dakatar da shi ba har sai sun nemi ɗauki, misali ko daga headquarter ko kuma daga wata waje haka wanda take gaba da ita, wanda yawan mutanen da suke wajen watakila ba za su kai wato yawan abin da suke so ba domin su dakatar da abin da suke so.
Saboda anguwa ce mai girma, tana da al'umma da dama, kuma jami'an da aka ajiye mata a wurin ba su da yawa ne, ko kuma sai sun nemi izini ne?
Eh to akwai maganar neman izini a ciki wajen ganin cewa kafin su aikata wani abu sai sun nemi izini. To kusan zan iya cewa wannan bayani da kika yi yana daga cikin abubuwan da mutane suke yin kuka da shi. Za ki ji an ce yau idan abu ya faru, idan ka je ko kuma kuna neman ɗauki, za ki ji an ce ai sai fa mun tambayi sama, idan an ba mu dama mu yi sai mu yi. To kafin ka ce za ka tambayi sama har a baku dama ko kuma a baki dama a ce ki ga abin da yake faruwa, kusan abubuwa wato ya riga ya lalace. To kin ga anan za mu iya cewa shi ma yana daga cikin ɗaya daga cikin irin abubuwan da ya sa mutane wato suka cire yadda wato tsakaninsu da jami'an tsaro, musamman jami'an 'yan sanda.
Na'am, to bayan jin wannan labari na ceto shi wannan wato permanent secretary, al'umma mazauna gari suna kukan cewa ai dan babban mutum ne ma shi yasa aka ceto sa, da a ce ba wani mutum ne bai wani mukami ba, bayan da za a yi hukumar 'yan sanda su bi kafa domin ganin cewa sun ceto sa. Yaya kai kake ganin wannan labari, musamman a matsayinka na ɗan jarida wanda jama'a suke ganin cewa 'yan jarida ne za su isar da saƙonsu gurin hukumomi?
Wato kamar yadda na yi bayani a baya, abubuwan da suka faru a baya suna daga cikin abin da ya sa mutane suke jingina wato irin wannan lamarin a dukkan lokacin da aka samu damuwa irin wannan. Mutum abubuwa ya faru da shi a baya har ya kai ga ya cire rai.
To shi yasa a dukkan lokacin da wani abu ya faru irin wannan, zai yi ƙoƙari wato ya fassara ta a inda yake tunanin cewa ai haka ya kamata a ce ya fassara. To amma a gaskiya ba za mu iya cewa kai tsaye cewa ai 100% ai saboda cewa babban mutum ne shi sa aka ceto shi ba. Da dama mun sha ganin wato a talakawa wanda aka sace su misali. Idan mutum baya zuwa wato a headquarter 'yan sanda ne duk lokacin da aka ce miki wato za a fitar da wato wanda suka yi laifi, wato a bayyana su ga al'umma. Za ka ga cewa akwai mutane wanda talakawa ne wanda irin wannan abubuwan yana faruwa da su kuma akan samu nasara. Amma kar ki mance cewa ba za mu iya cewa a'a saboda wai ba babban mutum ba ne. Najeriya wata ƙasa ne wanda wato an riga an samu bambanci tsakanin mai kuɗi da mara kuɗi, ko kuma a'a wani mutum mai muƙami da wanda ba shi da muƙami. A dukkan lokacin da wani abu ya samu wani mai muƙami ko kuma wani babban mutum, wato ana tunanin ko kuma mutane suna tunanin cewa jami'an tsaro sun fi ba su wato ƙoƙari wajen aiwatar musu da abubuwan da suke so. Wannan ba za mu iya raba ɗaya biyu ba, tabbas yana faruwa. To amma ba za mu iya cewa kuma 100% cewa abu idan ya faru da talaka misali ba sa iya sa hannu a ciki ba. Kowane ɓangare ka duba za ka ga cewa yanayin yanda tsarin ƙasan ya fito wato abu ne wanda idan ba hankali aka yi da shi ba, kamar yadda kika yi bayani, abu ne wanda yana da matuƙar wuya har ka wato sa ɗan Najeriya musamman talaka ya yadda da cewa lallai ai wannan ƙoƙari misali da wayannan 'yan sanda suka yi wajen ceto wannan mutumin wato an yi shi ne bisa cewa ai shi ma ɗan ƙasa ne, ko kuma a'a ya cancanci a cewa lallai cewa an cece shi, ba wai ko dan a'a cewa babban mutum ba ne. Ganin irin abubuwan da suka faru a baya. Kar ki manta a Najeriya ne yau misali, alal misali, ai na kawo misali da Anguwar Rogo. Akwai police station, mutanen da suke Anguwar Rogo mutane nawa ne, amma 'yan sanda nawa ne?
Dubunnan al'umma.
Amma yau zaka samu yau ɗan majalisa an sa mishi ɗan sanda kamar guda biyu, guda uku suna bin sa.
Shi kaɗai.
Zaka samu gwamna an sa masa 'yan sanda da sauran jami'an tsaro wajen guda nawa suna bin sa. To wannan kawai yana daga cikin irin abubuwan da ya ba ma talakawa tunanin cewa lallai wa'innan abubuwa wato akwai bambanci a ciki, wa'innan abubuwa akwai warayya a ciki, ganin cewa yau idan talaka ne ba shi da daman yanda zai samu irin wannan tsaro da wa'innan manyan mutane suke samu. Ba laifi ba ne ka ba ma babban mutum wato tsaro, to amma akwai abubuwan da dole idan ka yi shi ne zai sa talaka wato ya fahimci cewa lallai da gaske kake ko ba da gaske ba. To irin wayannan misalai da na baki shine yana daga cikin abin da ya sa rashin yadda ya shiga tsakanin wato al'umma, musamman talakawa da kuma wato a masu hannu da shuni.
To a ɓangaren al'umma, tunda har suna ganin ko kuma ana kukan cewa jami'an tsaro wani lokaci sukan iya koken cewa ba kayan aiki, ba wani abu. Akwai wato ƙungiyar 'yan banga haka da suke tare da mu a cikin unguwanni da sauransu, wanda 'yan unguwannin ne kuma ana tare da su ne. Yaya kake ganin su kuma tasirin da za su iya ma al'umma yayin da abu ya faru a take a yi hoɓɓasa kamar yadda su waɗannan suka yi ƙoƙarin samar da jami'an 'yan sanda ko kuma aka yi ƙoƙarin ganin cewa an ceto wannan? Wani gudunmawa kake ganin su kansu waɗannan ƙananan jami'ai kamar na 'yan banga ko vigilante za su iya yi ma wato al'ummarmu a matakin wato unguwanni da muke zaune?
Wato wa'innan mutane wato suna da wato tasiri sosai kuma suna da muhimmanci. Idan da a ce yau Najeriya wata ƙasa ce wacce ya kamata a ce tana taran abu tun da wuri kafin wato ya rikice, wato ina ganin da ta yi amfani da irin wa'innan mutane, su 'yan banga, wato wajen daƙile duk rashin tsaro da muke da shi a ƙasar nan gabaki ɗaya. Kin ga yanzu yau ɗan banga shi za ka samu ya san ko waye da yake anguwansu, dukkan lunguna da ka shiga ya san duk wani yaro da baya ji, ya san babansa, ya san gidansu. Idan da ce yau za ka ƙarfafa ɗan banga ka zo kana biyan sa, wallahi ina tabbatar miki cikin yardar Allah ba inda za a yi irin wannan tashe-tashen hankula da muke yawan samu mu dinga samun su. Saboda na farko rashin ba su ƙarfin gwiwa da ake yi. Menene rashin ƙarfin gwiwa? Kin ga na farko yau ɗan banga yawanci wanda na sani da kuma yanda mutane suke faɗa shine mutane ne wanda kawai su sun sa kansu ne a cikin wannan abun, ba wai ko kuma a'a an kawo su ne ba. Inda ce an kawo su ne, kin ga dole za su nema ciwon sai an biya su. To amma wasu saboda kishi da suke da shi na al'umma, wasu kuma saboda soyayyarsu da abun yasa suke sa kansu. Za ki ga cewan Yau akwai ɗan banga wanda aikin da wani sa'in ɗan banga zai yi, ɗan sanda ba zai yi shi ba. Saboda ɗan sanda bai san wane ne yake aikata wani irin abu ba a cikin anguwa.
Kuma ba ma a anguwar ƙarshe yake ba, kamar shi wannan wanda anguwar ya tashi wataƙila ya girma ya san mutanen.
Komai da komai, ya san gidansu, ya san gidan wanda yake aikata abu, ya san wanda yake aikata abu. Idan abu ya faru, shi cikin sauƙi za a iya samun sa a samu wanda ya aikata abu. Kuma sannan akwai maganan bayanan sirri. Wa'innan mutane da a ce yau an ɗauke su da muhimmanci, wallahi kamar inda na miki bayani, idan da a ce yau ana biyan su kamar yadda ake biyan ɗan sanda, yau ana ba su duk abin da ya kamata a ce an ba su. Bal ma ki bari, idan da a ce yau ɗan banga za ka ba shi, za ka rasa, misali za ka raba abubuwan da kake ba ma ɗan sanda guda ɗaya, ka raba shi biyu ko ka raba shi uku kana ba shi, aikin da zai yi za ki sha mamaki. Na farko, yau shine zai tafi aiki da daddare ko kuma zai fita, yana buƙatar toci, yana buƙatar ya ci abinci, yana buƙatar rigar sanyi, yana buƙatar makami haka wanda doka bata wato hana shi amfani da shi ba.
hana shi
To dukkan wayannan abubuwan zaki samu wani sa'in sai lokaci ɗaya ne zaka ji an ce a wani mutum ya cire kuɗi ya bayar, wanda kuma idan aka bar su ɗayan nan ba za a sake bayarwa ba.
Mutanen anguwanni.
Wani sa'in kuma mutanen anguwa su ne za su tara wannan abun, bayan sun tara sai su ce to shikenan ga nasu gudunmawa, wanda kuma wannan baya ɗorewa. Ba koyaushe ne mutum zai yi wannan abun ba. To amma yau da a ce miki, da a ce gwamnati sun ɗauki wato wa'innan mutanen da muhimmanci, abubuwan da suke faruwa wato a unguwanninmu da kuma sauran wato manyan wajaje da duk ba za su faru ba. To suna da tasiri sosai, wanda abubuwan da idan da a ce za a ba su wannan ƙarfin da kaman abubuwan da na lissafa miki yanzu, wallahi da mu kanmu a cikin unguwanni sai mu ji daɗin yanayin zamantakewa da muke ciki.
To Malam Ado, baka ganin a matakin anguwanni ma idan muka ga tunda tsaron nan namu ne, kuma wato ƙananan mutane, wato talakawan ƙasa kenan, na kukan cewa jami'an tsaron yawanci an tara su ne wa'inda aiki suke ma shuwagabanni. Me zai sa a matakin anguwannin al'umma a wato a ƙungiyance ba za su ɗauki nauyin irin waɗannan ba, iyaka dai kawai su nemi yardar gwamnati da yardar hukuma, su su ɗauki nauyin ganin cewa ta ina za su tallafa ma waɗannan domin tsaron rayukansu da na iyalansu baki ɗaya?
To kisan a su al'umma, wato kamar yadda na faɗa miki a baya, al'umma su ma suna da nasu damuwa. Idan yau muka ce a gwamnati ita ma tana da nata damuwa, al'umma tana da nata damuwa. Kuma kar ki manta na miki bayani akan cewa ba inda za a yi a ce miki dama gwamnati ta yi maka abu 100%, wannan ba zai yiwu ba. Wannan ko a ƙasashen da suka wato ci gaba ba za ka taɓa samu a ce yau gwamnati ita ta sama ma komai 100% ba. Akwai abubuwan da kai a matsayinka na ɗan ƙasa za ka yi, akwai abin da kuma ita gwamnati za ta yi maka. Yanayin ciwon yau a samu al'umma su kansu su ce to shikenan mu za mu dinga yin abu kaza, akan samu wasu damuwoyi kamar haka. Misali, akan yawan samun wato rashin haɗin kai
a tsakani.
A tsakani. A anguwa ne fa yau zaka ji an ce miki dan wani ya aikata abu kaza, zai ce shi gaskiya ba za a hukunta ɗansa ba.
Haka ne.
To kin ga a wannan matakin kawai ana fara samun ko kuma akan samu damuwa kafin har a je matakin gaba. To kin ga a lokacin da aka ce maki al'umma ya kamata a ce sun haɗa kansu domin ba sani ba sabo, duk mutumin da ya aikata abu a tabbatar da cewa lallai wato doka ta yi aiki a kan shi, hakan baya samuwa. To wannan rarrabuwan kawunan da aka samu da kuma son zuciya da rashin haɗin kai yana daga cikin abubuwan da ya sa su kansu al'umma a karan kansu ba za su iya tsayawa wato su yi abin da ya kamata ba.
To madalla, masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Yanzu za mu tafi hutun rabin lokaci, wanda in muka dawo za mu ɗaura a cikin shirin namu. Ku dakace mu, muna dawowa.
Unity TV, murya cikin nazari.
Sunana Madina Dauda, wakiliyar sashen Hausa na Muryar Amurka a babban birnin tarayya Abuja. Ina kira ga dukkan ku da ku ci gaba da kallon Unity TV, tashar haɗin kan al'umma a tauraron ɗan Adam na Comsat.
Sunana Hauwa Umar, wakiliya a sashen Hausa na Muryar Amurka. Ina kiran ku al'umma da ku ci gaba da kallon Unity TV kan tauraron ɗan Adam na NigComSat. Unity TV, tashar haɗin kan al'umma.
Assalamu alaikum jama'a masu kallo. Ni ce Rahmatu Abubakar Mahmud Jawando daga Accra, Ghana, wakiliyar Deutsche Welle a Accra. Ku ci gaba da kallon Unity TV, tasha mai haɗa kan al'umma da yada zaman lafiya.
Sunana Yusuf Abdulganiyu Ishola, General Manager na Zuriya FM da ke Kumashi a Ghana. Ina kira al'umma ku ci gaba da kallon tashan nan mai albarka, Unity TV. Unity TV, tashan hada kan al'umma.
Unity TV.
Unity TV. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da dawowa cikin shirin namu na Mahangar Unity, inda kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan tare da baƙonmu a yau, wato Ado Abubakar Musa. Malam Ado, barka da dawowa cikin shirin namu na Mahangar Unity.
Barkanmu da warhaka.
To masu kallon mu, kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun tattauna ne game da wato labarin da muka ci jaridar The Punch ta wallafa na yadda jami'an tsaro suka yi ƙoƙarin ceto wani permanent secretary a nan cikin jihar Plateau. Yanzu kuma za mu je ga maudu'in da za mu tattauna na biyu, shine wato batun wani batu da shi mai magana da yawun shugaban ƙasa Malam Garba Shehu ya wallafa a shafinsa na Twitter, wato kakkausan lafa martani da fadar shugaban ƙasa ta yi wa zancen shi Chief Olusegun Obasanjo da yake cewa shi fa a zaɓen shekarar 2023 nan da za a gabatar, wato a watan gobe za a fara gabatar da shi in Allah ya kai mu, shi fa Peter Obi ɗan takarar Labour Party zai mara ma baya, inda kuma har yake kira ga matasa su ma fa su mara mai baya, wanda in ba manta ba cikin jawabin nashi na sabuwar shekara har ya ƙara da cewa a cikin fa 'yan takarkarin shi a gurin shi Peter Obi shi ya fi sauran nagarta, inda yake cewa duk sauran wai suna da fenti a jikinsu, suna da kashi a jikinsu, banda shi Peter Obi. Yaya kake ganin shi wannan batu na shi kanshi Chief Olusegun Obasanjo kafin mu da shi kanshi kakkausan lafazin da fadar ta yi?
Eto, kaman abin da shi a tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo ya faɗa, wato abu ne dama ba sabon abu ba, ganin cewan abu ne da ya saba yi. Abun har ya riga wato ya zama ruwan dare, wanda har ya kai ga a duk lokacin da ya fito irin wannan magana, mutane ma ba sa ɗaukan shi da mahimmanci. Tunda mutum ne wanda kusan kullum shi yana so a san cewan yana nan, kuma yana so a san cewan ya sani, kuma yana so wato ya tabbatar da jama'a cewan shi kaɗai ne kusan wato ya kamata a ce ya faɗa abin da za a yi. Dalili kuma da ya sa na faɗa haka shine, da dama tun lokacin da ya bar karagar mulki, wato in baki manta ba, idan kina bibiyan irin abubuwan da suke tafiya musamman daga can jiharsa ta Ogun, a duk lokacin da aka ce miki wasu abubuwa sun taso a ƙasa, za ki ga ya fito ya yi magana haka da kakkausan murya wanda yake nuna wato daɗin shi ko kuma da rashin wato jin daɗin shi a kai. In baki manta ba, a tun lokacin zaɓen wato a shugaba Muhammadu Buhari, ko kuma mu iya cewa zaɓen Goodluck Jonathan, wato a nan 2011, In baki manta ba, ya fito ya ce lallai shi ne ɗan takararsa kuma yana so lallai wato jama'a su goya masa baya.
11.
To tun daga wancan lokaci har zuwa yanzu, a dukkan lokacin da za a yi zaɓe, wato zai iya fitowa ya ce shi ga mutumin da yake so. To shi lamari dama na irin wannan magana abu ne wanda dama kusan dace ne. Wani sa'in in kai magana sai ya dace da abin da ka faɗa, wani sa'in kuma a samu akasin haka. To amma in kika duba lokacin da ya magana na cewan yana so lallai Goodluck Jonathan ne ya zama shugaban ƙasa, ba za mu manta ba shi ne aka zaɓa a lokacin a matsayinsa na shugaban ƙasa. Da aka zo 2015, ya ce Jonathan ya yi masa raini, raini da yake nuna cewa ai sun riga sun yi magana da shi cewa ba zai ƙara wani wa'adi ba, kuma ya ƙara ya ce yana son wani wa'adi, a don haka ya ce shi baya goyon bayansa. To bayan an yi zaɓe shugaba Muhammadu Buhari ya ci, duk da cewa a lokacin shi ma ya yi bayanin cewa eh lallai ya ma fi son Buhari ya ci akan shi wannan, ya mara masa baya.
Ya mara mai baya.
Da aka zo zaɓen 2000 da wato 19, sai suka samu damuwa da shi wato a shugaba Muhammadu Buhari, wanda da yawa daga cikin mutane suna cewa ai saboda ya ki bashi haɗin kai ne akan wasu daga cikin muradinsa, wanda wannan za mu iya cewa zargi ne, duk da cewa Ita fadar shugaban ƙasa ta sha fitowa tana faɗan wani abu mai kama haka, to amma baya iya fitowa ya ce ai ba haka ba ne ko kuma akasin haka.
Shugaba Muhammadu Buhari, eh.
To a lokacin 2019 ya ce yana son a zaɓi wato Alhaji Atiku Abubakar, wanda a baya sun sha samun wato tsaka da shi tun baki mance ba, a tun lokacin yana karagar mulki dama aka samu damuwa, wanda a tun wancan lokacin wato aka samu wato rashin jituwa har zuwa wato 'yan shekarun baya-bayan nan.
Wanda a baya sun sha samun
To a lokacin kin ga ai da duk da cewa ya ce ya fi son lallai Alhaji Atiku Abubakar ya ce, kin ga bai iya samun nasara ba. In ban mance ba, bayan tafiya ya tafiya ya zo suka daɗa samun wato damuwa, duk da cewa na san cewa tun lokacin da Muhammadu Buhari ya hau mulki, ina ga jim kaɗan bayan ya hau karagar mulki wato suka soma samun damuwa har zuwa yau, wajen wanda za mu iya cewa lallai baya jin daɗin abubuwan da shi yake so. Kuma shi shugaba Muhammadu Buhari ya sha, tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya sha bayani akan cewa ai dalilin da ya sa wato yake faɗan wasu maganganu, musamman kakkausar wato magana da yake yawan yi akan shi shugaba Muhammadu Buhari, saboda wato rashin jin magana da baya yi da kuma sauransu. To a yanzu zaɓe ya yi kusa, kuma irin wannan wasiƙa da yake yawan fitarwa, ai wani sa'in ma ba sai a sabon shekara yake fitarwa ba.
Na'am.
Duk lokacin da yake da dama ko kuma yake jin cewa ya kamata a ce ya faɗa wani magana wanda duk duniya ko kuma duk ƙasan za ta ji, to zai iya fitowa ya yi wannan magana. To ya fito ya ce shi shugaban ƙasa, sorry, ya zo ya ce ga irin mutumin da yake so, ya faɗa suna, kuma ya ce duk da cewa dukkansu ba wani wato mutumin kirki, amma dai wani ya fi wani, wanda shi ne har ya ce shi Peter Obi yana ganin cewa ya fi su wasu abubuwa musamman na nagarta haka da ilimi da sauransu, wanda yana ganin cewa ya kamata a ce shi ne ya shugabanci ƙasan.
Na nagarta.
To magana kawai wato baya iya sawa ko kuma baya zamanto cewa shi ne yake da tasiri 100% akan wani ɗan takara. Yau ana samun mahaifi da ɗa wato su samu bambancin ra'ayi akan wane ne zaka zaɓa. In ban mance ba, an sha yin zaɓe, ko shi kanshi lokacin da aka zaɓe shi a 1999, in ban mance ba, ai akwatin sama bai ci ba, bai iya kawowa ba.
Bai kawo ba, eh.
To kin ga za mu iya cewa dan yau shugaba wato a tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya fito a irin wannan maganan, zai iya yin tasiri akan wasu mutane, amma alƙaluma sun riga sun nuna cewa irin wa'innan maganganun ba sa wani tasiri wato a zahirance. A zahirance abin da nake nufi a nan shine, yau idan da a ce za ka fito ka yi magana, musamman irin su da kuma sauran mutane dai, ka ce lallai wane kake so a zaɓa, a ce miki an samu mutanen wajen gabaki ɗaya shi suka zaɓa, baya yiwuwa.
To Malam Ado, a cikin shi wato martanin da fadar shugaban ƙasa ta wallafa, wato shi Malam Garba Shehu ya wallafa a shafinsa na Twitter, ya yi magana cewa ai shi Chief Olusegun Obasanjo da yake magana cewa zai mara ma Peter Obi baya, ai a zaɓen shi lokacin da ya zama shugaban ƙasa ya musu alƙawura wanda bai cika ba, wanda shi shugaba Muhammadu Buhari a cewar shi a Malam Garba Shehu, duk da yankin wato kudu maso gabas ba su ba shi ƙuri'unsu ba, wato yankin da shi Peter Obi ya fito kenan, amma sai da ya tabbatar ya kammala wannan gadar ta Niger ta biyu wanda aka ɗau alƙawarin yin ta tsawon shekara 30 ba a kammala ba, gashi shi ya kammala, da wasu kuma ayyuka da dama ma da ya ma yankin duk da cewa ba su zaɓe shi ba.
Ta Niger. Eh, eh.
A jawabin shi Garba Shehu ya nuna cewa shi fa Olusegun Obasanjo da yake maganganun nan yana nuna martani ga 'yan yankin cewa su duba shi aikin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ma yankin, shi Chief Olusegun Obasanjo ma bai musu wannan ba. Ya kake ganin wannan martani nashi shi kuma a tarihin siyasa?
Gaskiya wannan martani, kin san dukkan lokacin da za ka yi magana, shi mai sauraro da kuma wato wanda yake a kallon ka yakan wato duba duk maganar da za ka yi, wani dalili kake da shi akan maganar da ka faɗa.
Na'am.
Idan kika duba wato martanin da shi Garba Shehu ya kawo, ina ganin ba ya yi magana ne kai tsaye kawai cewan ai wato rashin jin daɗi da kuma fishi na shi tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ne ya sa wato ya yi wannan kalamai ba. Wato in baki manta ba, ya magana cewa ai takaici ne kawai yake damunsa, in ba takaici ba me zai sa irin wannan magana?
Eh.
To idan ka ce misali takaici ne, menene hujjojinka? Idan kika koma baya za ki ga a cikin irin abubuwan da ya lissafo da irin bayanan da ya yi, kamar yadda kika kawo, Ya kawo maganar Second Niger Bridge na cewa lokacin da aka zo za a yi Second Niger Bridge, shi ya kawo magana yana so zai wato kafa foundation, shi Olusegun Obasanjo.
Shi Chief Olusegun Obasanjo.
Amma me ya faru? Har ya gama shekara 8 ɗin nan ba abin da aka yi. Aka zo aka samu shekara 8 na shi
Yar'adua, Goodluck.
Yar'adua da kuma Ebele Jonathan. Sannan an samu wa'innan duk ba iya yin wani abu ba, ko kuma gara ma su wa'incan sun yi wani abubuwa da za a zo a gani. To amma abu ne wanda an shekaru da dama ba iya yin wani abu a kai ba, sai zuwan shi wato shugaba mai ci na yanzu, wato shugaba Muhammadu Buhari, har ya iya yin wani abu a kai. To kin ga a wajen Garba Shehu ya kawo magana na cewa takaici ne ke damun shi Olusegun Obasanjo ne sa ya haka, saboda ya san cewa bai yi wani abu ba. Kin ga a nan duk mutumin da yake sauraro ko kuma mutumin da ya karanta ya gani, lallai zai yarda da cewa eh lallai Garba Shehu yana da wasu wato abubuwa da ya iya wato dogara da su wajen faɗan wannan magana na cewa shi wannan mutumin wato takaici ne ke damunsa. Kuma idan kika duba da idon basira za ki ga cewa eh ya kawo wa'innan maganganu kusan haka ne. Idan ka ce ni ban yi wani abu ba, kai me ka yi? To shi yasa sai ya kawo masa misali cewa to mu koma baya, lokacin da kace za ka yi gadan Second Niger Bridge, ka iya yin wani abu? Ya ce baka iya yi ba. Amma sai shi mutumin da kake wato takala kake aibatawa cewa ai bai yi wani abu ba, to gashi ya yi abu. To kin ga mu da muke duba mu karanta da wanda kuma suke ji za su iya fahimtar cewa eh lallai watakila abin da shi Garba Shehu ya faɗa lallai yana kan hanya, ganin cewa ga dalilan da ya kawo na abin da ya faru.
To baka ganin watakila akwai ayyuka da dama da shi Chief Olusegun Obasanjo ya yi a wancan yankin, ko da ce ba wannan gadar ba, ai akwai ayyukan da shi ma zai iya ikirarin ya ma yankin wato kudu maso gabashin ƙasar nan.
To yawa kin ga a nan ya kamata a ce shi kanshi a Olusegun Obasanjo ya fito ya yi bayani, tunda cewan ai an ce baka yi wani abu ba.
Ya fito ya wato martani.
To idan kuma ka san ka yi, sai ka fito ka ce to na yi abu kaza, na yi abu kaza, na yi abu kaza.
Sai ka fito.
Ya rage ma 'yan Najeriya su yarda da cewa eh lallai na yi ko ban yi ba.
Musamman su 'yan ɓangaren da ake ma batun a kansu. To kuma shi Garba Shehu ya sake yin wata magana inda ya ce ai shi Chief Olusegun Obasanjo shi ya lalata, wato ya yi ma ita dimokuraɗiyyar Najeriya gibi sosai, ya karya ta, inda ya kawo cewa an yi mulkin kama karya, ya kawo batun gwamnonin da a lokacin aka ɗan ko dakatar da su, inda ya bada misali da kamar gwamnan jihar Plateau Joshua Chibi Dariye da sauransu. Ya kake ganin wannan shi Obasanjo a ɓangaren shi da ɓangaren kuma jama'ar da yake tafiya tare da su, ana ganin yana daga cikin fa waɗanda suka ƙarfafa dimokuraɗiyya a Najeriya, ko ma a ce suka bata ko suka gina ta da kyau. Shi kuma gashi Garba Shehu ya zo yana batun cewa shi Obasanjo fa nakasu, wato illa ya ma ita dimokuraɗiyyar Najeriya.
Wato idan muna maganar ƙarfafa demokradiyya, duk abin da ma bai wuci cewa eh na yarda da cewa daga wannan shekaran zuwa wannan shekaran idan na gama mulki zan ba ma wani ba. Ai duk abin da watakila wasu suke ganin cewa ai abin da yayi na cewa to ga abin da ya kamata a ce an yi, daga in mutum ya shekara 4 za a zaɓe shi, idan ya kada shekara 4 za a zaɓe shi, idan ya 8 kuma ba zai sake komawa ba. To amma idan kika duba abubuwan da suka faru a lokacin shi tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, ai ba za ka iya yarda da cewa lallai an bi demokradiyya wato 100% ko kuma a'a an yi abin da ya kamata a ce a demokradiyance ba. Dalili kuma shine misalai da ake yawan kawowa. Ki bar ma maganar ciwon kafa dokar ta ɓaci, wanda idan ai an bi doka misali, to wajen bin dokan mun san cewa eh an karya wasu ƙa'idodi na bin doka. To amma a Najeriya ne fa in baki mance ba, a wancan lokacin, a lokacin shi Olusegun Obasanjo ya yi iyaka ƙoƙari ya ga cewa ya canja wato a constitution ɗin ƙasa, ganin cewa an ba shi daman cewa ya mutum zai iya komawa wa'adi na uku. Wannan da ni da ke da duk wanda yake ƙasan nan a shekaru 20 baya ya ga irin abubuwan da ya faru. Mun ga a ƙasan nan ne za a yi amfani da 'yan majalisu su je su cire shi gwamna, wanda zargi da aka dinga yi a kansa na irin wayannan abubuwan wato ya yi yawan da ba za ma ka iya watakila ƙaryatawa kai tsaye ba. To kin ga irin wayannan abubuwa shine muke magana, idan mutum yana iya wato ko kuma yana ƙoƙari ya shirya demokradiyya, za mu iya ce miki eh lallai ya yi ƙoƙari wato ya ƙarfafa demokradiyya ya ga cewa ta ɗaure. To amma idan aka samu irin wayannan abubuwa suna faruwa, ganin cewa ga abin da ya kamata a yi shi bisa doka, sai a zo a yi shi saboda son zuciya. Ai ita demokradiyya idan kana so ka san cewa eh lallai akwai demokradiyya, shine dole sai an bi doka. Bayan da za a yi demokradiyya ta tafi kai tsaye ko kuma a cin mata ba tare da an bi doka ba. To mun ga irin doka da aka dinga karkaryawa Lokacin wato a shi tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo.
To Malam Ado, baka ganin shi shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya zo ya hau mulkin Najeriya a matsayin mulkin demokradiyya bayan an shafe tsawon shekaru 15 ana mulkin soja tun daga 1984 har zuwa 1999, inda shi ya karɓi mulki a hannun wato Abdulsalam Abubakar? Baka ganin ya haɗu da ya zo ya tarar da gwamnati ce ta soja? Don haka abubuwa da dama dole sai an yi ta bi a hankali kafin a fita daga irin wannan mulki na kama karya. Ba ganin ya yi matuƙar ƙoƙari wajen gina dimokuraɗiyya, duk da haka matsayin shi na tsohon soja kuma ya zo ya hau karagar mulkin da sojoji ne suke ta mulki tsawon shekaru 15?
Ai a duk lokacin da ka zo ka samu abin da watakila baka saba da shi ba, koyo za ka yi, ko kuma a'a, kafin ka hau sai ka koyo ko kuma ka koya. Na imani cewa yana da ilimin dimokuraɗiyya, ko bai yi shi wato a aikace ba, zai yi shi wato zai karanta a karance, tunda ai mutum ne wanda a marubuci ne. Kowa ya riga san ya rubuta littattafai da yawa, har ma abin da ya shafi dimokuraɗiyya akwai abubuwan da na san ya karanta kuma ya ɗebo daga cikin littattafan dimokuraɗiyya ya sa a nashi wato takardu. To a nan kaga ba za ka iya cewa mutum yana da jahilcin wato dimokuraɗiyya ko kuma aikata dimokuraɗiyya a mulki ba. To kin ga a nan ba za mu iya cewa saboda ai watakila tsohon soja ne, a don haka dole ne idan ya zo zai yi wani abu sabo wato ya samu irin naƙasu kamar inda wasu suke ikirari ko kuma ake tunanin cewa eh zai samu ba. Abu ne wanda dama kafin ka zo ka hau shi. Yanzu misali, in ban mance ba, da yawa daga cikin mutane suna magana akan shi shugaba mai ci, wato shugaba Muhammadu Buhari, na ganin cewa ai akwai wasu abubuwan da bai sani ba, shi yasa bayan ya hau aka samu wasu tuntuɓe da sauransu. Mutane sai suna cewa to menene yasa dama tuntuni ciwon bai duba ba ne ko kuma bai sani ba ne har ya sa ya ciwon ya ce ma 'yan Najeriya yana son mulkin ƙasa? To kin ga a nan ba shi da wani dalili da zai iya cewa mutane cewa ai saboda ba shi da masaniya akan wasu abubuwa da suke tafiya, ko kuma a saboda ya saba da mulkin soja, a don haka tunda ya zo mulkin farin hula dole sai ya bi a hankali ko kuma ya yi wasu kama karya kafin a samu nasara.
To madalla Malam Ado, bari duk da lokacin mu ya fara ɗaga mana hannu, amma ka ɗan tofa mana wani batu game da shi kasafin kuɗi na ƙasa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ranar Talata, wato jiya, ya rattaba ma hannu. Kuma inda an wato wannan kasafi an rattaba hannu akan naira tiriliyan 21.83, wanda aka samu ƙarin tiriliyan 1.33 daga majalisa kenan bayan ya tura. Sannan shi shugaba Muhammadu Buhari ya ce lallai ya sa hannu ne saboda yana so a fara aikin, duk da cewa su wa'adin su ma ya kusa karewa nan da wata 4, tunda a watan 5 gwamnatin shi za ta kare. Ya kake ganin batun fara aiki da wannan kasafi da gaggawan nan?
To shi dai yana fatan alkhairi ne, amma bana tunanin cewa abubuwan da ake wannan harshashen za a iya cin masa. Ganin na farko mun yi maganar lokaci, babu lokaci. Kuma na biyu shine yanzu haka fa ya fa tura ma 'yan majalisu cewa dan Allah su kara mishi wa'adin wata 3 a kasafin kuɗi na bara da ya wuce. Ya ce yana neman ta kai kamar zuwa watan 3 kafin har a wato implementing ko kuma a gabatar da abubuwan da ya kamata a ce an gabatar a ita wannan wato a kasafin kuɗi na bara. To ina kuma ga yanzu sabuwar ta kasafin bana.
Kasafin kuɗi sabuwa wanda kuma
To kin ga wannan abu ne za mu iya cewa to yana da kyau kai kyakkyawan fata akan abu. To amma akwai abin da kai kanka ka riga ka san ba lallai ne ya yiwu ba. To amma muna fatan cewa yanda yake wannan tunanin cewa yana so domin a gaggauta fara aiki ne da ita, Allah ya sa haka kuma Allah ya tabbatar da haka.
Kuma su al'umma suna ganin cewa fa siyasa ce fa, yanzu zaɓe ne a gaba, wato hukuma, wato gwamnati ba ma maganar kasafin kuɗi za ta fuskanta ba, maganar ganin cewa an gudanar da zaɓe ne.
To ba ma haka ba, ai ita kanta wannan tiriliyan 21 da kika ji ana kira, ai ba wai kuɗi ne dama da ake da shi a ƙasa ba. Bashi ne da sauransu fa, ba kuɗin a ƙasa wanda za a ce miki za a aikata wayannan abubuwan da su. To ina kuma ga maganar ciwon kana zuwa aikata aiki cikin gaggawa, kuɗin da ba wai an tara ba ne, ana zuwa za a je a nemo shi ne fa.
Kafin a zo a samu a yi aikin.
Kafin a zo a ce za a samu a ce za a yi aikin. To inda a ce yau kana da su ne a banki ka ajiye, sai dai ka dinga ɗauka kana kashewa, to wannan wani abu ne daban. Amma kuma kuɗi ne wanda fa sai ka je ka nemo su, babu su. Labarin su kawai ake ji, amma babu su. To ta yaya za ka yi tunanin cewa wai kana so a fara aiki a cikin lokaci kafin ka sauka daga karagar mulki?
Kuma 'yan ƙasa da dama suna cewa wannan fa kasafin kuɗi fa shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wato gwamnatin shi nan, kamar ba ma shi kansa wato gwamnatinsa suka ma kasafin ba, sun ma gwamnatin da za ta shigo kasafin kuɗin ne.
Wannan ba wato haka ne maganan yake, saboda in kika duba ki ga saura watanni nawa ne ya rage sauka akan mulki. Sannan kuma shi wannan wato kasafin kuɗi an yi shi ne na shekara guda.
To an yi kasafin kuɗin shekara guda, kai da ba za ka yi shekara guda akan mulki ba, kaga ai kai ma wani ne. To bayan da za mu yi mu cewa eh kai ma kanka ne, duk da cewa ya magana cewa kaɗan daga cikin kuɗaɗen suna daga cikin kuɗaɗen da za a kashe a zaɓe, suna daga cikin kuɗaɗen da za a kashe bayan an yi zaɓe saboda wato rantsar da mutane da kuma sauransu. To amma zahiriyan abin da muka sani shine wannan kasafin kuɗi da aka yi, in ba wai wani abu ne Allah zai yi ba, wato ba mu da kuɗin da, ko kuma Najeriya ba ta da kuɗin da za ta iya yin wani abin da za a zo a gani kafin ya sauka.
To madalla masu kallon tashar Unity TV, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin wannan shirin tare da shi baƙon nawa, wato Malam Ado Abubakar Musa. Malam Ado, godiya ta musamman gare ka, da fatan duk sanda shi shirin namu na Mahangar Unity ya buƙace ka a cikin shirin zaka zo domin wato kasancewa tare da mu.
To ni ma na gode da gayyatar da kuka min. Allah ya sa mu dace.
To madalla masu kallon mu, a madadin dukkanin ɗaukakin ma'aikatan tashar Unity TV da suka taimaka shirin ya taho a ya iso akwatin talabijin ɗinku, musamman injiniyoyin da suka sada mu da ku. Ni Hadiza Ahmad Hassan nake cewa ku kasance tare da mu ranar Juma'a domin jin mu ɗauke da wani shirin na Mahangar Unity. Kada ku manta dai shirin Mahangar Unity zai dinga zuwa muku ne a duk ranakun Litinin, Laraba da ma Juma'a a tashar Unity TV, murya cikin nazari. Ma'assalam.
Unity.